ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsake da ke wannan anguwa ta Hausare a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birnin na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatu a cikin wannan babban littafin na al'imam al'allama Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah, wanda ɗaya daga cikin malamanmu na sunna ya saba gabatarwa shine Ashek Murtaba bin Lata'a hafizahullah, wanda kamar yadda an ka saba idan malam na da uzuri yakan turo ni domin in wakilce shi a wannan majalisar nashi mai albarka.
آمين.
Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 14 kenan, daren 15 ga watan, haka ne ko? 14 daren 15 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447. Insha Allah za mu ci gaba da karatu daga inda malam ya kwana satin da ya gabata, inda a yau insha Allah za mu tashi babi na 25 a cikin abwabul hudud an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babin da malam ya samu suna babu ma ja'a fil murtad, hadisi na 1458. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في المرتد. حدثنا أحمد بن عبده الضبي البصري قال: حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال: حدثنا أيوب عن عكرمة أن عليا رضي الله عنه حرق قوما ارتدوا عن الإسلام، فبلغ ذلك لابن عباس رضي الله عنهما فقال: لو كنت أنا لقتلتهم بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه، ولم أكن لأحرقهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تعذبوا بعذاب الله. فبلغ ذلك عليا رضي الله عنه فقال: صدق ابن عباس رضي الله عنهما. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم، والعمل على هذا عند أهل العلم في المرتد. واختلفوا في المرأة إذا ارتدت عن الإسلام، فقالت طائفة من أهل العلم: تقتل، وهو قول الأوزاعي وأحمد وإسحاق. وقال طائفة منهم: تحبس ولا تقتل، وهو قول سفيان الثوري وغيره من أهل الكوفة.
Malam ya mana wannan babin ya ce babu ma ja'a fil murtad, babu wanda dauro ne magana game da wanda ya ridda. Iyazan billahi min zalik. Allah Ubangiji ya mana kariya daga wannan.
آمين.
Allah ya tabbatar mana da imanin mu, Allah ka rayar da mu da imani, Allah ka kashe mu da imanin mu. Babu wanda zo da mai magana game da wanda ya ridda. Yace haddathana Ahmad ibn Abda ad-Dabbi al-Basri qala haddathana Abdul Wahhab, wa huwa Abdul Wahhab bin Abdul Majid al-Thaqafi, قال حدثنا أيوب، وهو أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن عكرمة، وهو عكرمة مولى ابن عباس رضي الله عنهما، أن عليا رضي الله عنه حرق قوما ارتدوا عن الإسلام.
Na'am.
Ikrima maula ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce haƙiƙa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ƙona wasu mutane waɗanda suke irtaddu anil Islam, waɗanda sun kai ridda daga musulunci. Waɗannan mutanen asalinsu 'yan Shi'a ne.
Na'am.
Tun waɗanda suka fara guluwi game da Ali radiyallahu anhu, suka zo suka ce huwa huwa ga Ali radiyallahu anhu. Wannan magana sai ta yi mishi zafi. Lokacin da ta yi mai zafi da ya kama su, sai zafin da hushin sai ya sa shi yake ta hayyacin kanshi, har bai tuna wannan haramcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba game da kada a ƙone mutane da wuta, sai ya ƙone su da wuta saboda hushin da ya yi cewa ya za a yi su tara shi da Allah a cikin bauta. Kaga har yanzu gulatu Shi'a ba su daina irin wannan a liddab ba. Suna cewa ya Ali madad, suna roƙon Ali. To duk wanda zai roƙi wani wanda ba Allah ba, kowane ne, komai matsayin shi, idan zaka roƙe shi wanda ba Allah ba, kayi ne Kayi shirka da Allah.
Shirka.
Kowane ne wanda ya kowa matsayi, ya fi kowa daraja, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da zaka roƙe shi koma bayan Allah, Allah da kai ne ya ce kayi shirka, kayi ridda. Saboda me? Saboda Allah sarki shi ya ambaci roƙo da cewa ibada ce. Shi ya ambaci roƙo da cewa ibada ce. Allah sarki yana hikaito mana zancen da ya gudana tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma mahaifin shi.
Na'am.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya kira mahaifin shi, mahaifin shi da ya fushi sai ya ce mai fahajurni maliya, ka ƙaurace mini ɗan wani lokaci, ni na ya fushi da kai. Ya ce ƙala salamun alaika, ƙala salamun alaika, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ya ce ya baba, aminci ya tabbata gare ka. Saboda mi? Saboda shi mahaifi ko yana a cikin bata, idan ka zo za ka yi mai nasiha, ba za ka ɗaga mai murya ba.
Na'am.
Ko da ridda ya yi, ko da kahirci yake yi, ko da kahiri ne, Allah ya hana ka ɗaga mai murya, sai dai ka yi mi? Sai dai ka bi shi a hankali, ka sassauta mishi murya matsayin shi na mahaifi, komai ɓatan shi. Wutan ɓatan shi ya kasance yana bautar gumaka irin wannan ɓata na baba Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Amma duk da shi Annabi Ibrahim ya yi mi? Ya sassauta mai zance, ya ce ƙala salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka ya baba. Sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, da sannu zan neman maka gafarar ubangiji na domin ya kasance mai sassauci gare ni. Wa a'tazilukum, kuma umarnin da kai ne in kaurace muku ya baba, zan kaurace muku. Wa ma tad'una min dunillah, da abin da kuke kira koma bayan Allah kuna roƙon shi, da abin da in kun ga bala'i kuna kiran shi, da abin da in za ku ɗauki nauyi kuna kiran shi domin ya taimake ku. Kina a lokacin da ka ga bala'i kai yi tuntuɓe, wanda ka kira, wanda duk za ka kira bautar shi kai yi. In ka kira Allah ka bauta mishi a lokacin da ka yi tuntuɓe, ka ce ya Allah, ka bauta ma Allah, bauta ka yi a nan.
Na'am.
In ka ce ya Rasulallah, ka yi ne, ka bauta mishi. In ka ce Jesus, ka bauta mishi. In ka ce Shehu Usmanu, ka bauta mishi. In ka ce Shehu Abdulkadiri, ka bauta mishi. In ka ce Shehu Inyasi, ka bauta mishi. In ka ce Shehu Tijjani, ka bauta mishi. Duk wanda za ka kira a lokacin da ka yi tuntuɓe, bauta ka yi, in ji wa? In ji Allah. Za mu ji me yasa Allah ɗan sarki ya ce haka. Allah ɗan sarki harshen Annabi Ibrahim yana gaya mana, ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, zan ƙaurace muku da abin da kuke kira koma bayan Allah.
Na'am.
Abin da kuke kira koma bayan Allah in kun yi tuntuɓe, abin da kuke kira koma bayan Allah idan za ku ɗauki nauyi.
Abinda kuke kira koma bayan Allah a lokacin da kuke da buƙata, abin da kuke kira koma bayan Allah a lokacin da kuka shiga cikin kunci, zan ƙaurace muku da ku da waɗannan abubuwan. Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi, ni kan zan kira Ubangiji na a cikin komai. A cikin lokacin da ni tuntuɓe zan kira Ubangiji, lokacin da zan ɗauki nauyi zan kira Ubangiji na, lokacin da nake da wata buƙata zan kira Ubangiji na, duk abin da nake da buƙata da duk abin da ya saman, Ubangiji na zan kira. Amma ku tun da kun ce in ƙaurace muku, to zan ƙaurace muku da abin da kuke kira kuma bayan Allah. Wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Tabbas ni kan game da kiran Ubangiji na, idan ni tuntuɓe ko ina da buƙata ko in ga bala'i, ba zan kasance taɓaɓɓe ba. Shi kaɗai zan kira, ba wani wanda zai yi min daraja da kurjini in kira shi a lokacin da ni tuntuɓe ko lokacin da ni ga bala'i ko lokacin da nake da buƙata in ba shi kaɗai ba. Wama wa a'tazilukum ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya. Allah ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, sai Allah ce mi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Allah sarki ya ce falamma atazalahum, lokacin da ya kaurace musu shi Annabi Ibrahim. Yanzu Allah sarki na ba da labari wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta koma bayan Allah. Ashe kiran nan da suke musu in sun yi tuntuɓe, menene Allah kira shi?
Bauta.
Bauta koma bayan Allah. Ashe idan sun ga bala'i, kiran nan da suke musu, menene Allah kira shi?
Bauta.
Suna bautar su ne. Ashe idan suna da buƙata sun ka kira su saboda buƙatar su, ashe me suke musu? Ashe bautar su suke yi, in ji wa?
In ji Allah.
In ji Allah subhanahu wataala. Falamma atazalahum ma ya'buduna min dunillah wa habana lahu Ishaqa wa Yaquba, sai mun ka bashi kyauta Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, dukkanin musu mun ka sanya su annabawa. Haka nan ma Allah ɗin sarki yana cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da in antum muslimun. Allah sarki ya ce ma kana li basharin, baya yiwuwa ga kowane mutum. Wani irin mutum? Allah sai ya fassara mana annabawa yake ne. Baya yiwuwa ga kowane mutum an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, da a bashi littafi da hukunci da annabta, ai bi ma'ana baiwa ga kowane annabi da an ka bashi hukunci da littafi da annabta da hikima. Thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li, sannan sai ya kama ce ma mutane ku kasance bayina, in kun yi tuntuɓe ku rinka kirana, in za ku ɗaukan nauyi ku rinka kirana, in kuna da buƙata ku kira ni. Allah ce wallahi bai yiwa ga kowane annabi ya ce haka.
Allahu akbar.
Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, kuma baya umurta ku da ku riƙi mala'iku da annabawa abin bauta. Ayyamurukum bil kufri, yanzu idan ya ce in kun yi tuntuɓe ku kira shi, ko in kun yi tuntuɓe ku kira mala'ika, ku ce Jibrilu in kun kai tuntuɓe, ko ku ce Mika'ilu, ko ku ce Israfil, ko ku ce Malakul Maut. Allah ɗin sarki ce ayyamurukum bil kufri, yanzu zai umarce ku da kafirci ne ya ce ku kira wa'annan? Yanzu idan ya ce muku in kun yi tuntuɓe ku ce ya Rasulallah, zai kira, zai ce ku yi kafirci ne, in ji Allah. Idan ya ce in kun yi tuntuɓe ku ce Shehu Usmanu, zai ce ku yi kafirci ne? Idan ya ce in kun yi tuntuɓe ku ce Shehu Inyasi, zai umarce ku da kafirci ne, in ji Allah? Idan kuna da buƙata ya ce ku kira wani wanda ba Allah ba, da kafirci zai umarta ku? A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna, bayan kun kasance musulmai, yana cewa ku bi shi, ku bi Allah, ku bi abin da Allah ɗin sarki ya aiko shi da shi, sannan daga baya ya ce ku yi kafirci. Allah ce yana yiwa? Allah ce wallahi baya yiwa ga kowane annabi da ya ce haka. Saboda haka kenan kiran wani koma bayan Allah menene?
Shirka.
Shirka ce, shirkul akbaru, ba shirkul asgaru ba. Saboda haka wajibi ne mu yi hattara game da wannan. To lokacin da abin yawa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu zafi, sai ya manta ma da wannan hadisin, ya fita hayyacin kanshi, sai ya kama ƙone su. Suna ce mai huwa huwa, ai shine shine, wai bi ma'ana wai shi a Allah. Iyazan billahi min dhalik. Subhanallahi wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Suka jingina ma Ali radiyallahu anhu ubudiyya. Saboda haka Ali da yayi fushi sai ya kama su Da ya samu sa'a su ya kama su, sai ya yi umarni aka ƙone mai su da wuta. To lokacin da wannan ya kai ga Abdullahi bin Abbas, shine ya ce harraqa qauman irtaddu anil islam. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ƙona wasu mutane da suka yi ridda daga musulunci. Fa balaga zalika ibn Abbas radiyallahu anhu ma, sai wannan labarin sai ya kai ga Abdullahi bin Abbas, Allah ubangiji ya kara mishi da shi da babansa. Fa qala, sai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma sai ya ce, law kuntu ana, ni kam da ni ne, laqataltuhum bi qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wala da na kashe su, da ni ne na kai ga kama su, wannan riddar da sun kai sun ka jingina min ubudiyya, wala da na kashe su, saboda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man baddala dinahu faqatuluhu, duk wanda ya canza addini ne ku kashe shi. Allah kare mu.
Amin.
Walam akun li uhaddiqahum, da ban kasance na ƙone su ba, ni kan da ban ƙone su ba, in ji Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma, li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tu'adhibu bi azabillah, kada ku yi azaba da irin azaba Allah, ai bi ma'ana kar ku yi azaba da wuta, kar ku yi azaba da wuta. A cikin wani hadisi, la yu'adhibu bin nari illa rabban nar, ba mai yin azaba da wuta in ba ubangijin wuta ba. Ai bi ma'ana kaga khabar ne bi ma'anar mana, ya zo da sigatul khabar, amma yana nuni game da cewa hani, ai bi ma'ana kan wanda ya yadda ya azaba da wuta in ba ubangijin wuta ba. To saboda haka, saboda wannan hadisin, sai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya kuskurantar da Amirul Mu'minin akan wannan aikin, yana Amirul Mu'minin. Fa balaga zalika Aliyan, sai wannan labarin ya kai ga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Fa qala, sai ya ce, sadaqa Ibn Abbas, wallahi Abdullahi bin Abbas yayi gaskiya, wallahi tabbas wannan hadisi na ji shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi yayi gaskiya, na yi ta hayyaci na ne shi yasa ni haka na yi kure. Sai dawo yana yin istighfari. Wannan hadisin yana nuna mana, na farko yana karantar da mu cewa babu mai azabtar da wani da wuta in ba ubangijin wuta ba, in ba Allah subhanahu wataala. Sannan hadisin yana karantar da mu ijma'in sahabbai game da cewa duk wanda ya aikata aikin da ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yin shiru game da shi, sannan ba za a bi shi akan wannan kuran ba, sannan kuma za a bayyana wannan kuran cewa kure na, saboda kan mutane su koyi da shi. Komi matsayi ne, haka sahabbai sun kai ijma'i, ko da Abubakar na, ko da Umar na, ko da Usman na. Gashi yanzu wannan ya auku ne ga Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wanda yake rabi'u khulafa'ir rashidin, na hudun khulafa'ir rashidin, wanda suke almahdiyina, wanda suke masu shiryarsuwa. Amma duk da haka, kaji yadda Abdullahi bin Abbas ya ambata game da aikin nashi, saboda mi? Saboda ya ci karo da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi bin Abbas ya bayyana ma ɗaliban shi tabi'ai cewa wannan aikin da kun ka gani da ya aikata ya ci karo da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ni ne ba haka zan aikata ba, domin me? Domin akwai hadisi ingantacce. Sannan da ya kai gare shi, sai ya tabbatar da Abdullahi bin Abbas akan kuskurantar da shi da yayi, da cewa ai Abdullahi yayi kure, me yasa bai zo ya same ni yayi min magana ba? A'a, su wa'annan idan ya je ya same shi yayi mai magana, su ko wa'annan da sun ka san ya aikata, sun san laifi ne, sun san ya ci karo da wannan hadisin, sai ya bayyana ta kwana. Idan ya bayyana, labari bai kai gare ba, sannan sai ya mi, sai ya ƙoƙarin zuwa a wajen shi ya bayyana mai wannan hadisin, ya tunatar da shi. Ina fatan mun gane. Sannan ko lokacin suna da alaka, in ba ku mance ba, shi ya aika zuwa ga hadisan da suka wuce mu, shi ya aika zuwa ga waɗanda sun kai khawarij, shi ya aika musu domin me? Domin ya kira su, yi musu wa'azi game da abin da ya shafi fitar da sun kai da kafirtar da sahabbai da suke yi. Sannan kuma ya musu wa'azi, aka samu mutane da yawa daga cikinsu, sama ga 1000, sun ka musulunta, sun ka dawo, ko in ce sun ka tuba sun ka dawo. Domin me? Domin shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da shi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma duk suna daga cikin sahabban da sun ka ce me? Ba a kafirtar da su, sun ka ce ba kafirai ba ne. Cikin Ali radiyallahu anhu shi ya yaƙe su, yana yaƙa su, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza game da su, sadaka ba kafirai ba ne.
Na ji ya ce kaza game da su, ba kafirai ba ne. Ina fatan mun gane. Sai ya tura musu Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya je ya zauna da su, sannan kuma aka samu da yawa daga cikinsu suka gano, sun ka fahimta, sun ka shirya, sun ka dawo ma hanya wadda take ita ce daidai. To saboda haka kaga wannan yana nuni game da ijma'in su game da duk wanda ya saba man hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗi zance, zancen shi ya saba man hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko dai ba za a aiki da shi ba. Na biyu, za a bayyana wa mutane cewa wannan zancen nashi ya ci karo da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai matsayin shi. Wannan shine ijma'in sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka ce kai ka saba ma wannan ijma'in, to ka sani wa Allah magace. Allah in sarki bai yadda a saba ma ijma'in sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shine kaje yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kakka yadda ka saba masa a ijma'in sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun gane. To shine malai ya ci gaba da cewa hada hadithun hasanun sahih wal amalu ala hada inda ahli ilmi fil murtad. Aiki yana akan wannan a wajen ma'abuta ilimi game da wanda ya ridda, cewa wanda ya ridda za a kashe shi, saboda fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man baddala dinahu faqatulu, duk wanda ya canza addini ne ko kashe shi. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan addinin musulunci, Allah ka rayar da mu akan shi, Allah ka kashe mu akan shi. Wa ikhtalafu fil mar'ati idza irtaddat anil islam. Sai malamai suka yi saɓani magabata game da mace idan ta yi radda game da addinin musulunci. Faqala ta'ifatun min ahli al-ilm, sai wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ce tuqtalu, ita ma ana kashe ta. Wannan zancen Imam Tirmidhi ya ce wa huwa qaulul Auza'i, shine zancen Imam al-Auza'i wa Ahmad da Imam Ahmad bin Hanbal wa Ishaq da Ishaq bin Rahuya, dukkanin shi shine ra'ayinsu. Wanda bai ambata ba shine cikon su Imam Malik, shine zancen Imam Malik, wannan da shi Imam Malik ya tafi akai. Ina fatan mun gane. Wa qalat ta'ifatun minhum, wasu daga cikin su kuma sai sun kace tuhbasu, za a tsare ta, ba za a kashe ta ba, wala tuqtalu, ba a kashe ta. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine zancen Sufyan ath-Thawri wa ghairihi min ahli al-Kufa, da wani shi daga cikin ma'abuta Kufa. Sune suwaye? Hanafiya, sune Hanafiya. Sai malam ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في من شهر السلاح. حدثنا أبو كريب وأبو سائب سلم بن جنادة قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن جده أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حمل علينا السلاح فليس منا. قال: وفي الباب عن ابن عمر رضي الله عنهما وابن الزبير وأبي هريرة وسلمة بن الأكوع. قال أبو عيسى: حديث أبي موسى حديث حسن صحيح.
Malam ka mana wannan babin ya ce babu ma ja'a fi man shahara silah, babu wanda ya zo domin magana game da wanda ya bayyana takobi a cikin musulmai, ya ɗauka takobi ya bayyana musu, ya zage takobi cikin musulmai, yana nunin su da shi, ko da musulmi ne. Na shahara idan azhara, idan ya bayyana abu, kamar yadda ake cewa rajulun shahir, mutum wanda yake shahararre, ai bi ma'ana sananne a cikin mutane, ya zo ya bayyana musu takobi, ya zage shi cikin mutane musulmai, to menene matsayin shi? Shine ce haddathana Abu Kurayb, Abu Kurayb ya ba mu labari, wa Abu Sa'ib da Abu Sa'ib, sunan shi shine a Salm ibn Junada. Ala sun ce haddathana Abu Usama, Hammad bin Usama ya ba mu labari, an Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burda, daga Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burda, shi kuma an jaddiki, daga kakan shi Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, shine Abi Burda. Shi kuma Abu Burda an Abi Musa, daga ba Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, daga baban shi kenan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami akan mu, Ya kama nunin mu da makami, ya ɗaukan mana makami domin ya tsoratar da mu ko kuma ya yaƙe mu, falaisa minna, baya tare da mu. Wannan ba shi yake nuni game da ya hita musulunci ba. Amma malamai suna cewa ana tsoratar da mutane da wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi, domin mutane su ji tsoro kada su ɗauki makami ga 'yan uwansu musulmai. Ɗaukar makami ga ɗan uwanka musulmi ta'addanci abu ne wanda yake aiki na ta'addanci. Sadaka ko da bai fitar da kai musulunci ba, ka koma ɗan ta'adda. Ka ɗauki makami ga ɗan uwanka musulmi, ai ko ga kahirin amana ka ɗauki makami, kayi ne, kayi ta'addanci. Za ka kawai ka ɗauki makami ka samu kahirai kai ta kashe su, ta'addanci kai, babu da jihadi da kai. Ina fatan mun gane. To ina ga musulmi, kahiri ma yanzu, kahiri kawai, kahirai suna coci suna ibada su ko suna bukin su na sharholiyarsu da abin da ya shahi bukukuwansu na tsirece-tsirece, kawai ka je ka ɗauki makami ɗaya kai ta kashin su, ni ka yi ta'addanci kai. Ina fatan mun gane. To ina ga musulmi, ina ga musulmi ka ɗauki makami gare shi zuwa ga kisa ne, wani babu li babu la, wani sai don ka samu 'yan kuɗi 'yan kaɗan, wani babu ma batun a aka kawai aje wani ƙauye ɗaya a buɗa musu wuta. Wannan abin muke fama da shi, wanda kuma wannan daga Turawan Yamma ne. Kun ba dan komai suke mana haka ba saboda kada mu ci gaba. Su hasashen su idan sun ka bar mu da hankalinmu za mu ci gaba, shi yasa suke mana haka, ba wani abu. Kuma suna ganin da su shigo da kansu su yaƙe mu, abin da yake musu sauƙi shine su tada wasu tsiraitattu daga cikin mu waɗanda za su kama a dokan mana makamai suna kashin mu. Domin me? Domin wannan yana daga cikin abin da Allah mana alƙawari zai abu gare mu. Shi yasa kawai suke yin haka. Allah Ubangiji ka isan mana gare su. Allah ka mai da makircin su a kansu. Ba za su gushe ba suna mana wannan makircin, kuma suna nuna mashi shugabanninmu cewa wannan makircin fa in ba haka an ka tai ba, mulkin su ba zai tafi ba. Haka suka tai. Saboda haka duk wani shugaba wanda in dai zai saurara mu Turawan Arewa, to in dai wannan ta'addancin kuka son ya tafi, to wallahi ba za ku tai tare da shi ba, ba za ku zaɓe shi ba. In dai za ku zaɓi shugaban da zai saurara ma Turawan Yamma, to wallahi wannan ta'addancin bai ƙare ba, baya ƙarewa. Domin me? Ai bai wa su bari ganin suka yi fa su abin da sun kai hasashe shine wai idan an ka bar mu da kwanciyar hankalinmu, an ka bar mu da kwanciyar hankalinmu, mun ka ci gaba da yawa, muna zaman lafiya, to muna da ƙwaƙwalwa da ci gaba da kayayyaki da Allah sarki ya aje a cikin Najeriya, arziki wanda duk wata ƙasa wadda ta ci gaba, duk arzikin da Allah ba ta muna da shi Najeriya. Arzikin yanzu da kuke ganin Iran yanzu ta tasamma mutane da hankali, ta tasamma Turawan Yamma hankali. Yanzu Turawan Yamma hankalinsu ya tashi game da Iran, bar suna ganin yanzu tana cikin ƙasashe biyar suka cewa masu ƙarfin sojan duniya. Ba wani yawa gare su, mun yi su yawa. Arzikin nan da sun ka tsaya, kun san mafarin har su kai ga wannan cigaban shine daga lokacin da an ka sa musu, Amerika ta sa musu takunkumi nan ta daina hulɗa tsakaninta da su, sai takunkumin ya yi musu ne sai zama alheri gare su. Wallahi matuƙar shugabanninku ba su daina hulɗa da Turawan nan ba, wallahi ba ku ci gaba. Ni na gaya muku wannan. To daga lokacin da suka zama ba su mu'amala da su, daga lokacin ne sun ka ƙirƙiro da waɗannan ci gaba. Za ku yi mamaki, abubuwan da suke ƙerawa, Amerika ba ta iya ƙera su, ba ta iya ƙera su da kansu. Ni ni gaya muku wannan. Da yawa duk makamman da Iran ka ƙerawa, Amerika ba ta iya ƙera su kwata-kwata, sai dai ta sai su ko ta jawo a Yahudu su ƙera mata a ƙasarta. Ƙasar Yahudu su ne ƙasar Isra'il, sai dai ta jawo su Yahudawa su ƙera mata a ƙasarta, amma ita ba ta da ɗan ƙasarta da ya iya wannan aikin, ba ta da shi. Najeriya mu kuma duk kayayyakin nan da kun ga tana ƙerawa, idan tana ƙerawa, muna da kayayyakin da ake iya ƙera su a Najeriya. Allah ya ba mu su. Sannan muna da zakata, zaratan ƙwararru matasa, wasu sola ko aji ba su shiga ba, waɗanda suna iya ƙera waɗannan abubuwan da idan ka ƙerawa da za a bar mu da hankalinmu, muna da su.
To saboda haka sai sun kai hasashen in an ka bar mu da hankalinmu, an ka ɗeke mana wannan ta'addancin, wai nan da shekara 50 za mu zama su ba ta duniya. Shi a abin da suke hasashe. To shi ne kwata-kwata ba su sanadi abin da ya hana mai ya ci gaba da kawo mana hare-hare ba shi ne yaƙin gana shi da Iran. Da zarar ya ɗan samu sarari, sai ka ji ya ce to ‘yan ƙasa ce su tashi da Najeriya, su ta Najeriya, ‘yan ƙasa ce su ta Najeriya. Yana da ƙuduri, ya riga ya shirya zai ci gaba da kawo mana hare-hare domin ya zo ya ci gaba da mana sata. Yana da ƙuduri, ya riga ya shirya cewa zai yaƙi Najeriya, ba don kun ba, saboda zalunci. Shi ɗin ya sayi wannan shirin. Saboda haka ba abin da ya ɗauke mai hankali face Iran. Lokacin da aka fara sulhun nan, mun kun je ya ce ba ya dawo kan Najeriya ba. To da sulhun ya ƙi ba, an yanzu sulhun wani ɓangare ne ake tunanin zai, wani ɓangare ba a tunanin kai. Yanzu ma in ba ku sani ba, sulhun ya yi da ɓarrakewa, domin shi yanzu ya sa sojoji ne su kai wasu ƙananan hare-hare ga Iran. Ita kuma ta ɗauki alƙawalin cewa wallahi duk ya kai musu hare-hare sai sun kai mummunan hare-hare. Saboda haka yanzu kaga da zarar ya kai da su. Sannan can tekun Hormuz da a can ya killace su ta gabas, sun killace shi ta yamma. To can ɗin ma ɗauki ba daɗi ake ciki kullum, labarai na ba a kawowa kullum, ɗauki ba daɗi ake ciki. Saboda haka akwai sulhu kenan? Sulhu ya yiwu? Bai ba. Shi ya ɗauke mai hankali game da Najeriya. Allah ya ƙara ɗauke mishi hankali. Allah Ubangiji ya sa Iran ta ragagaza da su.
Amin.
Allah ya sa hashi harin ya farma ya kashe shi.
Amin.
Allah ya sa hashi hare-haren su farma su kashe shi. Allah, duk mai niyya mummuna ga wannan ƙasar tamu ta Najeriya da musulman Najeriya, ya Allah ka mai da wannan niyyar tashi mummuna a kan shi.
Amin.
Allah ka mai da wannan mummunar niyyar tashi a kan shi. Shugabanninmu waɗanda suke da rabon shirya, Allah ka shirya su su gane abin da ake ne, cewa duk wannan propaganda ce, barazana ce kawai suke musu. Babu wani abu na cewa wai idan kun bari wai an barka wata ta'addanci ga arewacin Najeriya, wai ba za ku samu jin daɗi da mulki da kuɗi ba. Wallahi duk ƙarya ce suke muku. Su kuma shugabannin sun ɗauka haka nan na suna ganin ba su iya tazarci a cikin siyasar su sai an tassan mana da hankali an kashe. Sadaka sun ba da rayukan mu akan mulkin su, sun ba da rayukan sojojin mu akan mulkin su, da 'yan sandan mu, da masu farar hula, da wanda an zaune gari banza, da waɗanda ma ke cin kasuwanni a ƙauyuka, duk an ba da rayuwarsu akan mulki. Allah Ubangiji ka sa suna da rabon ganewa. In ba su da rabon ganewa, Allah ka kawo mana waɗanda sun kahi su. In ba su da rabon ganewa, Allah ka kawo mana waɗanda sun kahi su.
Amin.
In ba su da rabon ganewa, Allah ka kawo mana waɗanda sun kahi su. Sadaka ta'addanci ne mutum ya ɗauki makami ga ɗan uwan shi musulmi. Duk abin da za a baka, wallahi rayuwarka ka sani cewa yadda ka ga za ka iya kashe ɗan uwanka musulmi, haka kai ma baka san lokacin da za ka mutu. Sadaka duk abin da za a baka, wallahi ka kashe ɗan uwanka musulmi aikin banza ne. Duk abin da za a baka a cutar da ɗan uwanka musulmi, wallahi aikin banza ne. Yana yiwuwa ba za ka ma ci shi ba, ka mutu ka lalace, ka je ka sha azaba Allah, ka je baka san ranar da Allah zai hidda kai cikin wuta ba, in ma ka mutu da imani. Domin wani ɗin ma sai ya je ya yi shirke-shirke kafin ya kama kashin ɗan uwa ne, domin yana ganin in bai yi shirka da Allah ba, shi ma kashe shi za a yi. Allah Ubangiji ka kare. Malai ce wa cewa wafil babi an Ibn Umar wa Ibn Zubair wa Abi Huraira wa Salamah ibn al-Aqwa, hadithu Abi Musa hadithun hasanun sahih. Malai ce wa cewa
باب ما جاء في حد الساحر. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية عن إسماعيل بن مسلم عن الحسن عن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حد الساحر ضربة بالسيف. قال: هذا حديث لا نعرفه مرفوعا إلا من هذا الوجه. وإسماعيل بن مسلم المكي يضعف في الحديث من قبل حفظه.
وإسماعيل بن مسلم العبدي البصري. قال وكيع: هو ثقة، ويروي عن الحسن أيضا. والصحيح عن جندب موقوفا. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، وهو قول مالك بن أنس. وقال الشافعي: إنما يقتل الساحر إذا كان يعمل في سحره ما يبلغ به الكفر، فإذا عمل عملا دون الكفر فلم نرى عليه قتلا.
Malaika mana wannan babin ya ce babu ma ja'a fi haddis sahir, babu wanda zai mai magana game da haddin wanda yake dan sihiri, wanda yake mai sihiri. Kamar da mun ka sani, Allah sarki na cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai Allah sarki ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Saboda haka sihiri, wannan nau'in na sihiri wanda yake ana amfani ne da aljannu a wajen shi da toge-toge da sunayen aljannu, to shi mutlaqan kufr ne, kafirci ne. Sai dai wani nau'i wanda ba irin wannan ba, shine sihirul kalam, zance ne wanda yake da daɗaɗɗe wanda za a yi amfani da shi domin a juya ma ƙwaƙwalwa. Wannan sihirul kalam ba sihiri ba ne. Sihirul ayn idanuwa ne wanda za a kalle ka da su domin me a jefa ma wani abu da wannan kallon da an kai ma. Wannan kaga ba shirka ba ne, ba kafirci ba ne. Amma wannan tsintsar sihirin wanda ake haɗawa da aljannu da tohe-tohe da sunayen aljannu, wannan shirka ce. Allah ɗan sarki ya ambace shi da shirka. Wa ma kafara Sulaimanu walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Allah ta'ala. To shi na malam ya kama mana hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce haddathana Ahmad ibn Mani' qala haddathana Abu Muawiya an Isma'il ibn Muslim an al-Hasan, wa huwa al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, an Jundub ibn Junada radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce haddu as-sahir darbatun bis-sayf.
Na'am.
Haddi na wanda yake mai sihiri shine a buge shi da takobi, ai bi ma'ana alqat, shine a kashe shi, a ɗebe mai kai. To shine Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah ya ce hada hadithun la na'rifuhu marfu'an illa min hadha alwajh. Wannan hadisi ne wanda ba mu san shi an daga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafaci ta wannan fuska. Wa Isma'il ibn Muslim, shi Isma'il ibn Muslim ɗin nan al-Makki, shine al-Makki, yudha'afu fil hadith min qibali hifzihi, wasu suna da'afa shi game da abin da ya shahi dab a wajen hardatai, suna ganin cewa baya da dabtus sadar, yana da rauni wajen dabtus sadar. Wa Isma'il ibn Muslim, Isma'il ibn Muslim kuwa al-Abadi al-Basri, al-Abadi al-Basri, qala Waqi'un, Waqi' ibn al-Jarrah ya ce huwa thiqatun, ya ce thiqa ne. Kaga Waqi' ya wasaƙa shi, saboda haka ana karɓar tausiƙin shi matuƙar ba a samu wanda ya ci karo da shi ba a cikin ƴan uwanai waɗanda suke mu'tadilu. Wa yarwi an al-Hasan, sannan ya kasance yana riwaya daga Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri aidan. Basakihu an Jundub mawqufan, ya ce abin da yake inganta shine isnadin ya inganta, amma an Jundubin, daga Jundub ibn Junada mawqufan, daga zancen shi radiyallahu anhu. To sai malaman hadisi suka ce tunda isnadin ya inganta, yanzu mu ya rage mu yi shine mu yi binciken matanin, mimma la yuqalu bir ra'ayi ko a'a mimma yuqalu bir ra'ayi ne, yana daga cikin zancen da sahabi yake faɗi da ra'ayin shi, ko a'a yana daga cikin zancen da bai yiwa sahabi ya faɗe shi da ra'ayin shi, tunda isnadin ya inganta zuwa gare shi. Sai malaman hadisi suka ce to wannan zancen hukunci ne, hukunci kuwa sahabi baya faɗin shi da ra'ayin shi.
Sai idan ya jiyo shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tun da dai hukunci ne, to sai suka yi mai hukunci da cewa ne lahu hukumar raf, yana da hukuncin cewa ya ji shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sai iskal din yayi ne, sai ya kau cewa lalle hadisi ne wanda yake da hukuncin marfu. Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah ya ce wal amalu ala hada alhadith inda ba'd ahli al-ilm, aiki na akan wannan hadisi a wasu ajujun wasu ma'abuta ilimi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gairihim, da wasu su. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas, kuma shine zancen Malik ibn Anas, Imam dar al-hijra. Wa qala Shafi'i, dalibin shi Imam Shafi'i rahimahullah ya ce innama yuqtalu as-sahiru idha kana ya'malu min sihrihi ma yablughu al-kufr. Sane dai kawai ana kashe wanda yake dan sihiri ne idan sihirin shi ya kai abin da yake kaiwa zuwa ga kafirci, shine yana aiki da abin da ya shafi aljannu ko sunayen aljannu wajen yin sihiri. To idan ya kasance haka, to ana kashe shi. Fa idza amila amalan duna al-kufri, amma idan ya aikata wani aiki wanda ba kafirci ba ne, ina fatan mun gane, dubaru ne yayi wanda ba kafirci ba na magana, ya maka dubaru, ya maka dubaru, sai ka aza kamar sihiri ne, alhali ba sihiri na ba, ko yayi maka yaudara, ya juya baya ya koma gaba, ya sake juya gaba ya dawo baya, sai ka aza wallahi gaba ɗin nan shi an baya baya an gaba. Ina fatan mun gane, kamar yadda ke cewa suna murza kunnan ice ya kasance kuɗi, sai ya sa hannu ne aljihu ya ɗauko naira 20 ko naira 100 ko naira 1000, sai ya ɗauko wanga da hannun hagu, sai ya haka, sai ya hidda, ka gani, sai ya haka, sai ka ga naira 1000 ga ta nan sabuwa, sai ai kaga ai, saboda haka kaga abin da sai ce ma ga abin da ya yi, ga wata laya nan ita za ka kama haɗa da ita, da kasa ta aljihu, ko da haka diba laya komi babu. Kaga shi wannan yaudara ya, kaga ba sihiri ya bai, yaudara ya ƙarya, ko ba haka ba? Ko da haka diba sai kaga layan nan komi babu cikin ta. Kuma akwai layu da yawa da akwai haka, wata laya ma ƙasa a cikin ta za ga komi babu, kwata ɗaya ce ya dunkule. Wata laya ko da kaka ɗebe ma yaro ita ka walwale, sai ka ga wala ƙasa ma a cikinta. Wata laya kuma sai ka ga takarda a cikin fara, komai babu rubuci, daga ɗaya ta tsintsa. Ya ce ai wallahi wai ita ka maganin wani abu, ko da ita ya haɗa ya saddabaru har ya tashi kai, ashe ko da ya nuna mai saddabarun nan da ya yi ba saddabaru ba ne. To kaga irin wannan an kama shi ba a mi ba a kashe shi, sai dai a gargaɗe shi, kamar yadda zai zo mana nan gaba, babu ta'asir ko babu ma ja'a fi ta'asir. Kamar yadda bayani ya gabata a can farko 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 cewa mun yi bayani game da musulunci yana da faɗi, yana da babu ta'azir, saboda haka ba mu da buƙata ga wasu dokoki na kowa, dokokin musulunci sun wadatar da mu. Saboda haka muna mai da dokokin duk da sun ka zo waɗanda za a cewa ai ga wasu dokoki ku yi amfani da su za su amfane ku, a muna da dokokin mu a cikin musulunci sun wadatar da mu. Da shine sai ya ce wa cewa ni wa gairihi ma huwa qawlu Malik ibn Anas wa qala Shafi'i inma yuqtalu as-sahiru idha kana ya'malu min sihrihi ma yablughu al-kufr, fa idha amila amalan duna al-kufr falam nara alayhi qatlan. Babu ganin cewa za a kace shi idan ya aikata abin da bai kai kafirci ba. Akwai lokaci mu ƙara babi guda ko? Bismillah.
باب ما جاء في الغال ما يصنع به. حدثنا محمد بن أبل السواق قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن صالح بن محمد بن زاعدة عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن عبد الله بن عمر عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من وجدتموه غل في سبيل الله فاحرقوا متاعه. قال صالح: فدخلت على مسلمة ومعه سالم بن عبد الله فوجد رجلا قد غل، فحدث سالم بهذا الحديث فأمر به فأحرق متاعه.
فوجد في متاعه مصحف، فقال سالم: بع هذا وتصدق بثمنه. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، وهو قول الأوزاعي وأحمد وإسحاق. وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال: إنما روى هذا صالح بن محمد بن زائدة، وهو أبو واقد الليثي، وهو منكر الحديث. قال محمد: وقد روي في غير حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في الغال، فلم يأمر فيه بحرق متاعه.
Mana ya kawo mana wannan babin, ya ce babu ma ja a fil ghali ma yusna'u bih, babu wanda zo domin magana game da wanda ya sace wani abu a lokacin da aka je yaƙi aka samu ganima, gabanin a raba ganima sai ya ɗauki wani abu. Idan aka kama shi, mi za a aikata da shi?
نعم.
Ya kama da hadisi ƙarƙashin wannan babin, ya ce haddathana Muhammad ibn Amr as-Sawwaq qala haddathana Abdul Aziz ibn Muhammad an Salih ibn Muhammad ibn Za'ida an Salim ibn Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma an Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man wajadtumuhu qalla fi sabilillah fa ahliqu mata'a. Duk wanda kun ka same shi ya sace wani abu ya ɓoye fi sabilillah a lokacin da aka yi yaƙi a wajen ɗaukaka kalmar Allah aka samu ganima, fa ahliqu mata'ahu, to ku ƙona kayayyakin nan nashi.
نعم.
Qala Salih, Salih ibn Muhammad ya ce fa dakhaltu ala Maslama, sai na shiga wajen Maslama radiyallahu anhu, wa ma'ahu Salim ibn Abdullah, tare da shi akwai Salim ibn Abdullah. Fa wajada rajulan qad ghalla, sai ya samu wani mutum yayi wannan gulul din, ya sace wani abu daga cikin abin da ya shahi, ya sace wani abu daga cikin ganima.
نعم.
To lokacin da ya same shi ya sace wani abu daga cikin ganima, fa haddasa Salimun bi hadha alhadith, sai Salim sai ya bashi labari, ya ba da labari alhali yana ji, ko ya bashi labari da wannan hadisin. Fa amara bihi fa uhdiqa mata'uhu, sai yayi umarni da shi, shi ma an ka ƙone mai kayayyaki ne waɗanda ya samu gabaki ɗai da ya haɗa tare da wannan abin da ya sace. Fa wujida fi mata'ihi mushafun, sai an ka samu alqur'ani rubutacce a cikin wa'annan kayayyakin nashi. Fa qala Salim, sai Salim ya ce: bi'i hadha wa tasaddaq bi thamanihi, ka sai da wannan sai ka yi sadaka da abin da ya shahi wa'annan kuɗin da za ka sai da wannan ƙur'anin da su, kai sadaka da su, bi ma'ana kakka hada da shi ka ƙone. Ya ce hada hadithun garibun, wannan hadisi ne wanda yake garib, la na'rifuhu illa min hadha alwaja, ba mu san shi ba face ta wannan fuska, wannan isnadin da ka gani shi ɗaya gare ni game da wannan hadisin. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilm, sai dai aiki yana akan wannan a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilimi, na same suna aiki da shi. Wa huwa qawl al-Auza'i, shine zance Imam al-Auza'i wa Ahmad da Imam Ahmad wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya. Wa sa'altu Muhammadan, na tambaye Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullah, amirul mu'minin fil hadith, an hadha al-hadith, game da wannan hadisin.
نعم.
Dama bayani ya gabata game da cewa shine babban malamin shi na jarh wa ta'dil. Idan hadisi ya daure mishi kai ko wani isnadi, ina yaka koma? Yana koma wajen Imam al-Bukhari. Yace to shekhana, kaji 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 kaji, wallahi wannan hadisin ko wannan isnadin ya kwance mini kai, ya ka gani? Kamar yadda in harkar nahwu ta kwance mana kai sai mu koma wajen babban malamin mu ad-doktor Mas'ud bin Abdullah hafizahullah, ko ba haka ba? In kuma haka wani abu na hadisi sai mu koma zuwa ga wasu malaman mu kuma na hadisi irin su Professor Mansur da sauransu. In ɓangaren Qur'ani na fa sai wajen Dr. Abdullahi Sani Jos hafizahullah, sai mu koma wajen su, ko ba haka ba? In ɓangaren lugana da sauransu kuma sai mu koma shi wajen babban malamin mu shine Dr.
Mas'ud bin Abdullahi hafizahullah. To saboda haka sai ya koma a wajen Muhammadu ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullah, ya tambaye shi game da wannan isnadin. Faqala, sai ya ce mai innama rawa hada Salih ibn Muhammad. Sani dai kawai wanda ya ruwata wannan kamar isnadin da ka samu ne. Kaga shi bai ga mai ga ya tambaye shi, ce mai sani dai wanda ya ruwata wannan shine Salih ibn Muhammad ibn Za'ida, wa huwa Abu Waqidin al-Laythi, shine Abu Waqidin al-Laythi, wa huwa munkarul hadith. In baka sani ba, munkarul hadith ne. Kaga ya bashi wani ilimi da bai sani ba game da wannan rawin. Kaga ya samu wani ilimi, yayi shakka a cikin isnadin da ya shakka, amma bai san inda illar take ba. Sai ya koma wajen Amirul Mu'minin fil hadith, sai ce mai to kaje inda illar take, Muhammad ibn Za'ida, Salih ibn Muhammad ibn Za'ida ɗin nan, to nan illa isnadin nan take, nan ne illa isnadin take. Ina fatan mun gane. Shi kuma ya ji kamshin illa a cikin isnadin nan.
Na'am.
Sai ce to tun da dai ban gane ba, bari in koma wajen masani. Fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun.
la ta'lamun.
Saboda sai ya koma wajen ahlul dhikri, sai ko ya samu bayani, ya ce mishi ka ji shi munkarul hadith, ai bi ma'ana ana kyaman hadisi ne domin an taɓa samu ne da mi da abin da ya shahi ƙarya a cikin labari. Ƙala Muhammad ibn Isma'il ya ce wa qad ruwiya fi ghairi hadithin an annabi sallallahu alaihi wasallam fil qal. Haƙiƙa an ruwaito hadisai da yawa, ba hadisi guda ba, daga annabi sallallahu alaihi wasallam game da wanda yake ya yi swata a cikin ganima. Walam ya'mur fihi bi harqi mata'ihi, bai yi umarni game da shi da a ƙone mai kayayyaki ne ba. Saboda haka Imamu Tirmidhi ya ce wa ƙala, ya ce hada hadisun garib, wannan hadisi ne wanda yake garib, ai bi ma'ana ad-da'f fihi da'f, a cikin shi akwai da'af. Kaga shi ma Imam Albani ya da'afa shi sanadiyyar wannan rawin, wanda sanadiyya ce Imamu Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ya da'afa hadisin. Wallahu ta'ala alam. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah ubangiji ka ba mu ladan shi baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ubangiji ka yahe min shi baki ɗaya. Idan akwai tambaya, za a kira sallah kafin a tambaya ko kuma A kira kafin a tambaya ko kuma akwai tambaya a yi?
Za a kira. A kira.
Kafin kira.
A kira.
A kira ko?